Ta faɗin matsala, matsala, matsala. Wace da matsala ce wannan?
Kawai dai ba mu samu nasarar kama ta bane.
Eh? Kai yanzu ni kake kallo cikin tsaban ido na kake gaya man cewa kamata. Baitin wannan abin da shi nake kwana, da shi nake tashi. Ka san ban da wani burin da ya wuce wani na ɗaukar fansa ɗana Haidar. Wannan taron naku taron banza, taron tsintsiya ba shara. Me a wani shi? Yarinyar da ta wuce mutum ɗaya je ya shaƙo ta bai kama ta. Amma kun tare ga kunan kullum kuɗi nake, sai in kaga kuɗi ka kama kalmar banza.
Wallahi Alhaji.
Shut up! Mai sharu. Duk taron ku taron banza ne. Fita gaba man gidana, ni za ka ga mani. Fita! Get out! Aikin banza ake, kana ganin kati kamar shanun huda, amma ba abin da za su yi maka. Magana banza, magana haka ku ci neman kuɗi ba Garba ne. In ka ga kuɗi ne kuɗi na kashe kuɗi ka banza goyi.
Baby, ki san wani abu?
Sai ka faɗa na ci.
Baby, na tsammanin na samu komai a rayuwa.
Kamar ya?
Sai daga bisani na gane cewa akwai abin da nake da burinsa.
Ina ji.
Baby, idan ba ga wasu mutane sai mu ji muna son bin bayan su. Kaɗan daga cikinsu kuma sai mu ji muna son haɗa tafiya da su. Amma kin sa abin da na ji a kanki. Baby, ke kawai ji ne ina so ki kama hannuna ne ki zan tafi. Ba na son na rasa ki a rayuwa.
Idan Allah ya yarda, za mu koma kamar tip da taya. Mutu raba takalmin kaza.
Baby, kin sa na cire duk wata shakka da ke cikin zuciyata a kanki. Hakan ya tabbatar mana da cewa duk inda zan je a duniya ina tare da ke, kuma ke ma kina tare da ni. Amma tambaye ta mana. Shi fa wannan salon ɗaurin kallon daga America ya zo ko daga India?
Ka san daga na zo?
Baby, ki kaɗai nake saurari.
Daga cikin zuciyata, saboda na san kana bala'in san shi.
Gaskiya na gode, baby. Saboda kowa ba komai kina iya bakin ƙoƙarin ki don ganin kin faranta min rai. Baby, ko kin san abin da ke faruwa?
Ina jin ka.
Kin san ita rayuwa zo mu zauna ce zo mu saba. Yanzu misali a waye gari a ce na auri wata ba ke ba, baby. Ya za ki kasance?
Baby, da Allah bari ma wannan magana. Bari kawai, ban su.
Kin ga, ya haƙuri.
Ban dai so kawai.
Ya haƙuri, baby.
Saboda ban iya rayuwa in babu kai. Ban iyawa.
Na sani, baby. Ba wai na faɗa haka ba ne kina wai cike da tsammanin cewa za mu rabu. A'a. Kin san ita rayuwa ba kowa ba ne ke samun abin da yake so. Amma kin ba da abin ki mata ni wa za a aura? Ai matuƙar aka ce babu ke a rayuwa, to ni ma tamkar gawa haka nake. Kuma banda abin ki ni ya zan ba ni rayuwa aure ta mace ba ya dinga ki.
Ka sa da sanyi a raina.
Baby, ashe kina kishi.
Ai ko kuda in dai mace ce, wallahi ba su da ta baka.
Allah ya. To misali yanzu mu fita waje sai ki ga 'yan mata sun zagaye ni, za ki kenan?
Ta za ka yi suma.
Ah!
Jiya tsakanin da Allah akwai matsala. Haba, idan na ci gaba da zama gidan nan, ai waye ta kama ni. A ce wai yarinya guda ɗaya dan ba ta lafiya, ba alhajin ba, ba hajiya ba, duka su dai su tare can fi sabila. Wannan wani irin so ne? Wannan ai so ne wanda yake halakakken so. Ya za a yaro ya lafiya kuna gwada mai wannan mugun so haka? Haba, ina ma an wani. Ni wallahi idan na ci gaba da zama gidan nan, to yunwa kama ni za ta yi. Yau hauka ake yi? Haba, ina ma an wani. Wa'annan takalman idan mutum bai ci ko su sun yi kilo. Yau hauka ake yi? Ha, ina ma an wani. Kawai ku je asibiti ku tare saboda mutum ɗaya. Maimakon ita ce ko dawowa ta yi, shi alhajin ya ci gaba da jiya ta kuma bata da wasu dangi. He dai kawai dukan ku uwa da ɗiya su taru wai jiya ɗiya. Haba, ina ma an wani irin wannan. Haba, bari dai in leƙa ko mai hura in samu in abun nan. Idan mutum ya tsaya haka wallahi ya yi wannan takalman ma idan mutum bai ci ya ƙoshi ba, ai ba sa hauka. Sai ɗan kuskure da kayi, hajiya ta zo ta riye ka da waɗa. Yo, wannan yadda take riye da waɗa, wallahi wata rana da bugu za ta yi. Sai leƙa ko mai awara ko mai hura wanda ya ci.
Mun shiga juyayi, mun rasa gano kansa, ina mafita. Kar ka tsaya wasa har su fahimci fa baka biɗar manufa.
Mun shiga juyayi, mun rasa gano kansa, ina mafita.
Kai, gaskiya bana damuna hawa gaskiya ta kada mutane. Tsakani ga Allah, ga abubuwan wannan aka da hatsin nan ka gani ga abu yayi yawa.
Kai, sarkin fada. Bari, wallahi sai da na je na taya hatsi kasuwa. Kai da na ji an gaya min kuɗin kwanon masara. Ji ne kamar masa kuka.
Ai wannan abun jidda kaga ana yi. Ai hadda laifin mu. Mu gyara sai Allah ya gyara mana. Wannan abu da ka gani laifinmu ne. Ba mai gaskiya. An saki komi. An saki duk wani abu wanda Allah ya ce an saki, ba mu malaman ba, ba masu kuɗin ba, ba sarakin ba. To wannan al'amari duk abin da kaga Allah ya kawo, wallahi sai mun koma ma Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum
A'a, baƙi muka yi daga ina, me kuma ke tafe da ku?
Masu allurar rigakafi ne muka zo wannan gari, saboda haka muka fara biyuwa ta fada domin mu sanar da fada, fada kuma su sanar da mutanen gari.
Kaji sarkin fada abin da ke tafe da su.
Haba, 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 sarkin dogarai. Eh, wannan alluran ma da za a zo a ce mana ina take ma da abu. In abin gaskiya ne, ga mutane can asibiti, eh, kati gashi na komai sai sun saya. Eh, yanzu ya za a zo a kawo mana nan, a ce nan za a zo a ce nan za a yi mana wannan allura.
Ƙwarai ka sarkin dogarai. Allura da aka ce hana haihuwa take.
Kai ɗan samari. Yanzu fa kan mage ya waye. Don haka wannan allurar naku ta polio babu abin da ba mu sani ba ne. Don haka ku gaggawa kwashe kayan ku ku bar garin nan tun kafin ran ku ya ɓaci.
Wasa har su fahimci fa baka biɗar manufa.
Mun shiga juyayi, mun rasa gano kansa, ina mafita. Kar kai hargagi, duk nazarin ka baka yi kamar wani ba.
Komai ya sauya.
An kai. An kai da masu.
Ya kara ma nasara. Masu alluran nan ce ta hana haihuwa, ma'ana polio da suka ce, shine suka zo su nemi izini domin su shiga cikin gari su ci gaba da yi wa yara.
Ranka ya daɗe. A wannan magana da ya faɗa ba haka ba. Ita wannan allura ta polio da muka zo wannan gari domin a ba mu dama a yi wa yara da suka cancanta a wasu wannan allura. Allura ce wadda hasali wato tana ba da kariya dangane da wasu cututtuka waɗanda mafi akasari sukan kama ƙananan yara, musamman daga shekara 5 abin da ya kasa. Saboda haka allura ce wadda dukkanin yaron da aka yi wannan allura zai samu kariya, cikakken kariya dangane da abin da ya shafi cutar nan da ake cin shan inna.
Tabbas allura ce da take da matuƙar muhimmanci, saboda haka shi sanya zuwa mu muka fara zuwa fada domin mu same ka, yallaɓai, mu sanar da kai domin a ba mu dama mu shiga cikin gari. Sannan kuma ranka da ita wannan allura, hukumar lafiya ta duniya haɗe da gwamnatin tarayya ta Najeriya suka ɗauki nauyin wannan allura domin taimakawa ƙananan yara.
Taimako. In taimako gwamnatin take so ta yi, ta haɗo ku da buhunan masara mana, ta ce a zo a rarraba ma kowa mudu mudu. Ba haka bane, sarkin fada? Nan je bawa mai dankali ya zo nan guraren ya kawo mai martaba kwamfutan ɗin yaran shi kuma da ba su ci ba. Mai martaba ya tsaki kwano biyu ya bashi ya je ya amfani da shi sannan yaran shi suka ci.
A'a, sarkin dogare. Wannan allura da suka zo da ita ba ta da alaƙa da hana haihuwa. Hasali ma sun zo ne su ba mu kariya ga cututtukan da ke damun mu ga ƙananan yara da muke da su. Kamar irin su baƙon dauro, tamowa, saboda haka ba ta da wata alaƙa da hana haihuwa. Kuma duk abin da kaga gwamnati ta zo da shi abu ne mai amfani. Mun kuma wakilan al'umma ne, al'umma mu muke karewa. Saboda haka ba za mu yadda ba wani abu ya cuta musu. Saboda haka wannan allura ba ta da wata alaƙa da hana haihuwa. Haka ne, liman?
Ƙwarai kuwa ranka ka faɗi duk abin da ya kamata. Ai ranka ya ita wannan allura ta rigakafi ba ta da wata matsala. Tun daga shekara 40 abin da ya kai 30 dama mun saba suna yin wannan. Mu da mutanen dama yanzu ka samu yaro ɗan shekara 30 ka ce menene ƙyanda, bai san ta ba. Mu ko da can duk yaron da ka san an haifa, iyayen shi suna kafa kafa da tari da ƙyanda, da shekara ta yi dama an san ana wannan abubuwa. Mawari kenan ake kai mu ake maka lamba. Duk mai shekara 60, 80 zuwa 100 zai in ka buɗe hannun shi nan za ka ga lamba. An sa mai lamba an tsira, ita ce rigakafin mutu da. To yanzu da Allah ya kawo masa abu mai sauƙi da ma ake a baki. Dan kai wannan ba ta da wata matsala. Wannan ba ta da wata matsala. Ai ba yanzu aka fara wannan rigakafi. Ai da an saba ina yin shi. Yanzu ba gara mun ba su san ma me ake ce ma ƙyanda ba. In ka kira yaro ɗan shekara 30 ka ce mai me ƙyanda, bai sani ba.
Kwarai kuma liman. Dama duk ɗan shekara 30 bai san wasu cututtukan da ke baya ba. Ta irin wannan hanyar aka kawar da su. Saboda haka yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa sarkin dogarai.
Yasa.
Ina sarkin zaki? To ka tashi yanzu ka raka su da mai unguwa a bi da su gida-gida a yi ma kowane yaro. Likita, daga ɗan shekara nawa ne zuwa yaushe ake mawa?
Ɗan shekara 5.
Daga sabuwar haihuwa zuwa shekara 5. Ka ji abin da na gaya ma? Ku tashi ku je gidan mai unguwa ya nuna musu kowane gida, kada a tsallake. A tabbatar an yi. A tashi a ci. Ku azama. Sarkin wada. Ku fara shiga gidana, ku hiddo yara a yi musu, sannan ku ce ga mai unguwa a kowane gida a tabbatar an raka su. Sai kun dawo. Liman, wannan al'amari shi ya sa muke addu'a ga gwamnati.
Mun shiga juyayi mun rasa gano kansa ina mafita. Kar ka tsaya wasa har su fahimci fa baka biɗar manufa.
Mun shiga juyayi mun rasa gano kansa ina mafita. Kar kai hargagi duk nazarin ka.
To ni Malam Halidu mun yi magana ƙarfe 9, ina ta jira to ba Allah nan ko mancewa ya daina tafiya. Ina ta jiran shi tun ɗazu. Da yanzu ma mun yi nisa. To amma bari mu ga a ina jiki da magashi. Wa alaikum salam. Ina gajiya? Lafiya lau. Lafiya lau. A yau ina ta jiran ka tun ƙarfe 9, Malam Halidu nan nake ta jira. Ai da yanzu mun ma yi nisa.
Allah ya ta malam, wannan mutum ya dan tsaye da ni a gida shi ya sanya ba bana tun da zan son ta wani ma.
Ikon Allah. Ikon Allah. To ba komai, ai sai mai niyya sai mu abin nan insha Allah.
Ala abinda nake tsoro Allah sa ran nan bai aikata
Kai, wannan yaro ba ya aikata wannan abin. Ai duniya ma tashi ne. Wannan yaron ba zai aikata wannan abin. Kai wannan yarinyar ta waje na tun da aka ce an yi wannan abin. Har yanzu hankalin yarinyar nan ba mu gane shi ba, ko abinci aka bata ma ba ta iya ci.
Oh, wannan yarinya Hajara ko?
Malam.
Kai Malam Aliyu, gara mu zo mu harama. Kada shi ma wancan ya jira mu kan mu ɓata lokaci. Eh, a kai kai, a ba shafa ba shafa. Ai wannan yaron ni ma kaina ko ba dan yana son Hajara ba, ai ɗana ne. Ai ɗana ne. Ai ba wani insha Allah. Bismillahir rahmanir rahim. To bismillah ma.
Allah Yusufa, shi sa wallahi gyaran farce ni in dai ba kai kamun ba. Wallahi ban yadda kowa ya taɓa mun ɗan yatsun nan ba. A ka gyara ni fes.
Ai ranka ya daɗe, aikin ku ne na manya, dole sai an sanya kula da lura ciki saboda ai kaga dole ne da abin da za ka yi zamana ka yi masa mai kyau.
Malam Yusufa, wannan gyaran farce da ke haka tsakanin da Allah idan Hajiya Hafsa ma ta zo, ina kira ka tana.
Ranka ya daɗe, kana dai ji da wannan Hajiya Hafsa.
Ita, to Malam Yusufa, ni ma ina ji da ita.
To, Ubangiji Allah ya nuna mana lokacin da lafiya.
Amma da Yusufa, Malam Yusufa, an ga lokaci ma yau.
To, ranka ya daɗe, za ka je wani guri?
Ya zan ɗan je wani guri ne na gora.
To shikenan ranka ya daɗe, ba matsala. Ai ni sai in koma inda dai na gama nawa aikin, kai ma ka samu
damar. Da za ka Malam Yusufa, a shira. Zan ɗan baka wannan.
To, ranka ya daɗe. Na gode, Allah ya saka da alheri. Na gode, Allah ya saka da To, na gode.
alheri. Lokaci kuma.
To, sai an jima.
Allah ya tsare.
Sai an jima.
Ba lokaci. Bari ya ga tashin ɗan je gurin nan. Saboda ina aiki. Assalamu alaikum. Ah, lafiya lau, lafiya lau, lafiya lau. Eh wallahi ni ma na kira wayarka ne, na ga lokaci yayi kuma baka ɗaga wayar ba. Shi ne ce ba. Ok, dama sumame ne za mu kai wajen nan dajin nan na gidan waya. An ce mutanen nan suna nan cikin ramin nan, za mu je mu duba su. Ok, ok, to yanzu abin da za a ka fito nan bakin titi kawai sai mu je ka wuce. Yawwa, lafiya lau. Sai ba. Ah, amma da su fara
Dama waya ta ne.
Wallahi yanzu da na bar sauka ni ka ba ya
Wallahi, wallahi. To, na gode. Na gode.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kulli nafsin dha'iqatul maut. Tabbas dukkanin mai rai mamaci ne. Allah ya yi wa shahararren fasihin mai ba da umarnin fina-finan Hausa, wato Malam Nura Mustapha Waye, rasuwa, wanda shi ne mai ba da umarni wato darakta na shahararren fim ɗin nan mai matuƙar ilmantarwa wato Izzar So. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya haskaka ƙabarin Malam Nura Mustapha Waye. Ya Allah, ka kai rahama a kabarinsa. Ya Allah, ka gafarta masa kurakuransa. Ya Allah, ka haɗa shi da masoyinsa Nabiyu Rahmati Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah, ka ba ma danginsa da 'yan uwansa haƙurin rashinsa. Allah, ka ba wa sauran abokanan kasuwancinsa haƙurin rashinsa. Mu kuma idan tamu ta zo, ya Allah, ka sa mu mutu muna masu imani da kai. Mu mutu muna masu imani da manzanka da littattafanka da rana ta ƙarshe. Wassalam.
Ina jin ka, Abdullahi.
To Alhaji.
Ka ce kana son magana ne.
Alhaji, ni ko wannan matakin da aka ɗauka ma Sarki Horo kamar yayi tsauri. Ba ka tunanin zai iya zuwa ko ya tona asirinka akan wannan abu da ya faru? Ka san Alhaji, wannan yaron tsakanin ku da shi akwai abubuwa da yawa.
Eh, ni ma na tunanin haka. Abdullahi. Raina ne kawai ɓaci. Ka san ba abin da mai ruwan ka samu sai akan magana yayi.
Wata kawai Alhaji, tunda dai Horo ya kasa. Akwai wani tsohon uban daba a ƙauyenmu. Ana kiran shi Dage. Yana da ƙwarewa sosai a irin wannan aikin. Amma yanzu na gida baya komai. Ina gani idan aka yi mai tayin aikin nan zai karɓa.
Abdullahi, ba matsala.
To.
Gobe sai ka hito da yamma ƙarfe 4.
Allah shi kai mu.
Sai mu je ka ɗauki mota sai mu je.
Allah shi kai mu.
Insha Allah. Haka ne. Me ma kace sunan shi?
Dage sunan shi.
Dage ko?
Dage.
Kakka makara don na san halinka da nawa. Yau. To ka zo ka same ni, ina nan ina jiran.
To Allah shi kai mu.
Sai mu je magana. Ya ma kace sunan shi?
Dage sunan shi.
Dage ko?
Dage sunan shi.
To Allah shi kai mu. Insha Allah.
Sai Allah.
To Allah shi kai mu.
Allah sarki Jafar ɗina. Allah ya bayyana gaskiya, na san ba za ka aikata haka ba.
Magodi ma Ahmadu Gaya. Tantagora shata ya sauka, sai ta in ɗaya wa mazo, ni ma ɗin in ɗaya wa mazo, dai tsaya ga Annabi Muhammadu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, Malam Yusufa.
Malam ɗan Garba.
Barka dai.
Kai, gaskiya ne Malam ɗan Garba.
Ya gari?
Yau kuma Wallahi ko yau kuma ka ce abu gaba yau ka baro ma gindin gate ka dawo har ƙarƙashin inuwar silin.
Kai ne a tsaye cikin wannan rana? Wallahi Malam Yusufa, da alhajin da hajiya duk ba su nan ne. Shine na ɗan zo nan ɗan fake. Ka san yadda ake ranar da
Eh, gaskiya ne wannan, akwai rana kam.
Wallahi shi sanya na ɗan fake nan gurin ni ma.
Masha Allah.
Ya gari, ya hanya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ya ranan nan?
Lafiya lau, Malam ɗan Garba.
Wallahi Malam Yusufa, kai. To, ba dai abin da zan ce Malam Yusufa.
To Malam ɗan Garba, in ma kana da abin cewa, ni ban ce ina da abin cewa ba, sai kai ka ce kana da abin cewa kai na.
To Malam Yusufa, amma na san dai ba za a rasa dodo a gida ba Malam Yusufa. Allah sa dai lafiya. Na san dai tsami tsam ba za ka wanko kwamurkanka ka zo nan don mu gaisa ba.
To ni dai Malam ɗan Garba ba wannan ba. Ina da wata muhimmiyar magana, shi yasa na ɗauko ƙafata na zo gurinka.
Shi ne, ina san arena. Ya aka yi Malam Yusufa?
Malam ɗan Garba kenan.
Malam Yusufa.
Wancan dai tsohuwar maganar nan ita ce ke tafe da ni.
Wace magana?
Magana akan yarinyar nan.
To, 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 na fahimta.
To Malam ɗan Garba, ka san wancan karin sai da aka gama shirya komi kamar daga sama, sai ga wani bawan Allah ya zo ya kuɓutar da ita.
To shine oga ya ce in zo in ji shin yarinyar nan a ina take kuma a wani hali take, domin ka san Hausawa na cewa ta inda aka hau kuma tana ake sauka.
Haka ne, Malam Yusufa. To gaskiya bari ka ji, Malam Yusufa. Ko wancan karin ni gaskiya na yi matuƙar ladama akan abin da ya faru. Kuma na ji daɗi sosai kasancewar Allah ya sanya ta kuɓuta. Sannan kuma na gane cewa ko can ba na yi kuskure.
Malam ɗan Garba, ka ji daɗi fa kace?
Ƙwarai kuwa, Malam Yusufa. Kuma a yanzu a shirye nake da in kare ma Alhaji martabar iyalan shi da gidan shi kamar yadda na ɗauka masa alƙawari.
Malam ɗan Garba kenan. Na san matsalarka. Kuma yanzu ne maka alƙawarin za mu baka ninki uku na abin da muka baka a can baya. Mu dai abin da muke so goyon bayanka da kuma haɗin kanka.
Malam Yusufa, Ina ne nan?
Malam ɗan Garba. Hanyar ƙofar gida.
Ina ce ta nan ka shigo.
Ƙwarai ma kuwa.
Da Allah tashi ka fita.
Malam ɗan.
Dakata, Malam Yusufa, ba na son ƙara jin komai daga gare ka. Ka fita na ce. Tun kafin mu samu matsala. Sannan Malam Yusufa, da Allah kaka ƙara zo man da irin wa'annan maganganun. Mu je. Allah raka taki tsaye. Kawai sai kawo yawo.
Komai ya sauya.
Ina mafita?
Duk mun shiga jinya.
Ina mafita?
Ko mun daga murya.
Ina mafita?
Ba a jin mu da gaggawa.
Kiriku, ka gane ko jiya na so ka bar nin kar alhajin nan fa suna da kuɗi ba sa son bada ne, dan wahala ne.
Haba da Allah. Me riban mun kashe Alhaji? Mu da muke so mu lallaba shi, mu ansa garin mu rabu da shi.
Kiriku ba damuwa, in dai kere na yawo zabo na yawo, wata rana za a haɗu, dan wahala ne.
Wani Kiriku, abin da yake ƙara ɗaure min kai shine ba, na rasa gane cewa me tsakanin wannan yarinyar da Alhaji da har yake so mu ɗauko ta mu kawo mashi ita ya ɗauki fansa a kanta.
Eh, ni yaudarar sani ta a soyayya, in ba haka ba to ni zai haɗa su. Haba, ni zai haɗa Alhaji soyayya da wannan yarinyar 'yar cikin sa. Kawai dai akwai wani abu da ke nan tsakaninsu. Sarki ne kawai zai yi wannan bayanin.
Wai ku dalla ina ruwanku da abin da ke tsakaninsu. Ku dai kawai ku yi aikin da ke gabanku. Ku kawai abin da ke gabanku ku yi aiki a biya ku. Ina ruwanku da abin da ya haɗa Alhaji da wannan yarinyar.
Don haka ne sarki, ba ka ganin ya kamata a kira Alhaji a ba shi haƙuri a kan abin da aka yi mai? Ka san fa shi ne ƙarfin tafiyan nan. Ko ba haka ba ne gayu?
Eh, haka ne. Ba kyauta masa ba.
Kiya ne.